In har ma kana da wannan kuɗin, daga daidai sassan inda ka fito ɗin, ka tsaya ka taimaki al'ummarka a nan. Daga bisani wannan taimakon da zaka da wannan kuɗin shi zai ba su dama su ga cewa wannan jagora ne ko shugaba ne na gari a cikin al'ummarmu, ya kamata mu miƙa shi kyauta ba tare da ka kashe kwabanka ba.
Sabuwar dokar zaɓe a Najeriya da ta ƙayyade kuɗin da 'yan takarar shugaban ƙasa da gwamnoni za su iya kashewa wajen gudanar da kamfe, ta haifar da cece-kuce, musamman kan abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasar.
Idan ita babbar jam'iyya tana da kuɗin da za ta iya aiwatar da duka yaƙin neman zaɓenta, so su kuma sauran jam'iyyu waɗanda suke da kishin al'umma, waɗanda suke son su yi wa al'umma aiki, su kawo al'ummar ƙasa ci gaba, idan su kuma ba su da waɗannan kuɗaɗen da za su aiwatar da wannan yaƙin neman zaɓen, ya kamata a ce wannan sabuwar dokar gaskiya an yi gyara a kanta sosai.
A cewar rahoton jaridar Punch, 'yan takarar shugaban ƙasa 19 za su iya kashe har naira biliyan 10 kowanne, yayin da 'yan takarar gwamna 127 za su iya kashe naira biliyan 3 kowanne, jimillar kuɗin da ya kai naira biliyan 571. Sai dai ra'ayin ya sha bamban a ɓangaren Comrade Abdullahi Muhammad na jam'iyyar APC, wanda ke ganin cewa idan aka yi la'akari da yanayin tafiyar lamura a halin yanzu, adadin da aka ƙayyade bai yi yawa ba.
Na gaskiya bai yawa ba. Duba da cewa matsalar tsaro da ake fama da ita da kuma yadda za a ɗauka kayan zaɓen a idda su har zuwa wasu ƙauyukan, saboda tsadan rayuwa da aka samu tun daga lokacin corona da canje-canje na abubuwa, wanda ba iya Najeriya ne aka samu waɗannan tsadar rayuwa ba, duk ƙasashen duniya idan aka duba za a ga cewa akwai tsadar rayuwa yanzu a ciki.
Amma Sani Ibrahim, matashin ɗan siyasa a Najeriya, na da nashi ra'ayin kan wannan batu.
Wannan kuɗin da ake kashewa a wajen zaɓe suna cikin dalilai da ya sa demokaradiyya ba ta yi ma talaka aiki a ƙasar nan. Yana hana mutane waɗanda suke da manufofi masu kyau, 'yan kishin ƙasa waɗanda ba su saci kuɗin kowa ba, su zo su nemi takara a zaɓe su gwamna, shugaban ƙasa ko sanata. Saboda yanayin yadda aka tsawwala, a mutane suke kallon abin kamar wani abu ne wanda zaka zo ka ba mutane kuɗi a zaɓe ka ko wani abu mai kama da haka.
Daga cikin abubuwan da wasu daga cikin al'ummar Najeriya ke nuna damuwa a kai shine, shin ko adadin waɗannan kuɗaɗe da aka ƙayyade zai taimaka wajen samar da ingantacciyar dimokuraɗiyya mai taimakon tattalin arzikin ƙasa, ko kuwa za ta haifar da ƙalubale ne? Dr. Abdulsalam Kani, masanin tattalin arziki ne a Najeriya.
Tunda mafi yawancin kuɗaɗen a Najeriya za a yi amfani da su. Kaga dai yanzu a nan za a yi banoni. Kaga 'yan Najeriya da suke sana'ar harkar bana za su samu kuɗaɗe. A nan za a yi stikoki da za a samu motoci, kaga kuɗi ya kewaya. Waɗanda za ka ɗiba 'yan tawagar cewa ku zo za mu waje kaza waje kaza yaƙin neman zaɓe, kaga waɗannan maybe za ka yi musu tanajin allowances ko za ka ce a je a ci abinci ko abu mai kama da haka. Kaga dukiya ta kewaya, gaskiya kuɗin bai yawa ba. Kawai inda gizon a yake sakar, ita hukumar zaɓen har yanzu ina jin sati 3 bayan mun fitar da takarda cewa muna ƙalubalantar hukumar zaɓe ta fitar mana da ƙididdigar zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023, nawa 'yan takarkaru suka kashe, nawa jam'iyyu suka kashe, waɗanda suka yi laifi, shin an ci tarar su wannan kuɗin? In an ci tarar su wannan kuɗin, kuɗin da aka da shi lalitar gwamnatin tarayya aka kai, in nan aka kai, me aka yi da waɗannan kuɗaɗen?
Hukumar INEC dai ta ce alhakin sa ido kan kuɗaɗen kamfen na jam'iyyu da 'yan takara na cikin nauyin da doka ta ɗora mata, kuma za ta haɗa gwiwa da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa. Sai dai a hannu guda, ƙungiyoyin fararen hula sun nuna damuwa kan yadda za a tabbatar da aiwatar da dokar, da suka ce nasarar tsarin za ta dogara ne kan ƙarfin sa ido da kuma yadda INEC da sauran hukumomin za su tilasta bin dokar. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.